Allah masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu a karo na 10. Barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin wannan shiri na Duniya Labari, labarin da muke tare da wannan bawan Allah wanda ya shigo domin ya bada labarin, wanda kuma mun ji irin ƙalubale kala-kala da shi wannan bawan Allah suka shiga tare da 'yan uwansa. Al'amarin da ya faru ne tun daga lokacin da su yaran malam suka fara zuwa garin su, wanda kuma hakan ne ta sa suka zama 'yan gudun hijira daga wannan gari sai wannan gari. To mun dai ji yadda wannan bawan Allah ya ce fa sun fata so sun shigo Najeriya, sun fara da jihar Yobe kuma sun gangaro zuwa ga jihar Katsina, wanda kuma a wannan gari ne na jihar Katsina ya ce nan ne asalin mahaifinsa. To ya ce fa sun fuskanci ƙalubale matuƙa a wannan gari, duba da kullun kallo ake masu na 'yan gudun hijira, ga wahala na abinci. Tunda dai ya ce sai sun je sun yi ice da kuma kara sannan za su zo su siyar a ci abinci a wannan gida. To daga baya dai shi wannan bawan Allah da muke tattaunawa da shi ya ce an ɗauke shi domin ya zama yaron injin niƙa, kuma har ta kai daga baya an bar mashi wannan inji baki ɗaya. Har ma ya ce ya fuskanci ƙalubale matuƙa a wannan guri, duba da kusan shi ɗan uwa ga wannan mai inji suna kallon cewar taya za a yi a ɗauko baƙo kuma bare ɗan gudun hijira a bashi injin niƙa, har ta kai ɗa ga wannan shi mai injin ya dawo kuma aka fara tunanin a bar mashi wannan inji. Al'amarin da ya sa wannan bawan Allah ya ja baya ya bar wannan inji. To sai dai wani abin mamaki, ya ce akwai lokacin da wannan inji ya rikice, aka rasa yadda za a yi amma kashe wannan inji. An kashe mai da sauran dabaru amma wannan inji ya ƙi mutuwa, sai ta kai dole sai da aka zo aka kira shi domin ya kawo mafita ga wannan inji. To tabbas fa ya kawo mafita ga wannan inji, domin shine dai da ya shiga Allah ya taimake shi ya kawo ƙarshen wannan inji, ma'ana ya kashe wannan inji. Daga baya ya ce an so a dawo da shi wannan inji amma sai ya ƙi, duba da yana ganin idan